Tecno sun yi waya har naira 220,000. Wannan yasa na ce dole in yi bayani akan wannan waya. Ya kamata mutane su san me da me wannan waya ya kunsa. Ba abun mamaki ba ne misali daga kamfanin Samsung, kamfanin Apple ko kuma wayansu kamfanoni da muka sani mu ga waya da ta tashi akan 200,000 zuwa 300,000, 400,000, wasu wayoyin har naira 700,000. Wannan ba abun mamaki ba ne. Amma daga kamfanin Tecno to tabbas wannan abun mamaki ne wanda ba mu taɓa kallo ba. Misali daga baya sun yi wayoyi da ba su ce 150 ba, irin su Phantom da suka wuce in irin su Phantom 9, Phantom 8 da sauransu. Phantom X waya ne mai kyau daga kamfanin Tecno wanda suka kure duk wani fasahansu akan wannan waya, kuma suka sa kuɗin wannan waya ta kai har naira 220,000 da wani abu a kuɗin Najeriya naira. So daga gaba har bayan wannan waya yana ɗauke ne da glass wannan Tecno suka kiran shi da Corning Gorilla Glass 5, wanda suka ce zai jure wahalhalu na yau da kullum, both glass na gaban da kuma na bayan, zai jure wahala na gogewa, faɗiwa da irin dai wahalhalu da muke ba ma waya na yau da kullum. Wannan waya yana da screen mai girma 6.7 inches wanda Tecno suka ce full HD display ne, sannan kuma OLED borderless display. Turancin zai iya yin yawa. So abun da suke nufi a nan shine idan muka ce borderless, ma'ana abu da bai da ƙarshe. Misali dalilin da suka ce wannan screen ɗin borderless shine misali daga wayoyin wayan da suka san maybe waya da take hannuna irin wannan Galaxy S8 ko S7, screen nasu a gefe a gefe yayi curve, kuma za ka samu wani lokaci har kusan ƙarshe na display ɗin za ka samu. So wannan shine Tecno sun yi irin fasahan akan wayansu wanda shi suka kira shi da borderless screen. So screen ɗin yana da kyau, curve display ne wanda mun daɗe muna gani a wayoyin Samsung daga kan S7, S8, S9 har izuwa ina ga S10, sannan kuma suka zo daga S20 suka daina, aka koma aka canza tsarin display na wayoyin Samsung. Wannan waya na ɗauke da ultra thin in display fingerprint, ma'ana fingerprint da yake kan waya. Misali ba sai ka duba baya ka zo saka thumbprint a baya ba, ka kan ga glashin wayan ta gaba kawai zaka danna, sannan a gurin thumbprint naka yake, a gurin zaka activation, daga ka zo buɗe wayanka zaka sa hannunka. Batir da yake kan wannan waya mai girman 4700 milliampere ne, batir ne mai kyau, zai yi ƙoƙari, zai yi riƙe caji tun da ya kusan 5,000. Dama yawanci ina recommending wayoyi masu batir daga kan 4,000 zuwa sama. So wannan waya shi ma yana da batir da ya kai 4,700. So batir ne mai kyau wanda zai ɗauke ka wayansu lokuta kana aiki da waya. Ana maganan batir sai charger. So wannan waya yana aiki da fast charging, za ka yi charging shi a 33 watts, wanda ina ga a taƙaice bare ɗauke ka awa ɗaya ba wayan za ta cika daga 0 zuwa 100 ba tare. Abu na gaba, idan kana jin daɗin wannan bidiyo ka danna mana subscribe, zai kara ba mu ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku irin bidiyoyin nan. So CPU da yake kan wannan waya na ɗauka zanga Snapdragon ne, sabili da yanayin kuɗin waya tun ta kai 200,000 ya kamata ko da Snapdragon ba latest ba ne ya kamata a sa. So amma ba Snapdragon ba ne akan wannan waya, Helio ne. Kamar yadda muka sani Helio, Tecno da Helio suna shiri sosai. Yana ɗauke da Helio G95 8 core processor, so wanda yana da kyau sosai, wanda Helio suka ce processor ne da suka kirkiro domin game. So mun ga kuma mutane da yawa sun yi testing na wayoyinsu, sun yi testing na game-game akan wayoyi, sannan kuma processor yana da kyau, baya zafi, baya shan caji sosai kamar sauran processor da muka kalla daga kamfanin Helio. Babban dalilin da yasa muke sayan wayoyi shine kyamara. So wannan waya ɗauke da kyamarori guda biyu a gaban shi, akwai 48 megapixel sannan kuma akwai 8 megapixel kyamaran gaba. So wayannan megapixels din mun san ba za su biya buƙata kamar yadda za mu ga 8 megapixel daga Samsung ko kuma za mu ga 12 megapixel daga kan iPhone ba. So amma ba laifi, hotunan suna da kyau, portrait da sauransu duka suna ɗauka. Kyamara da yake bayan wannan waya akwai main sensor in wanda 50 megapixels ne, sannan kuma akwai 8 megapixels, sannan kuma akwai 13 megapixels, wanda ya kama akwai kyamarori guda uku a bayan wannan waya. So storage na wannan waya storage ne mai kyau. Storage na wannan waya 256 gig, sannan kuma RAM nashi ya kai har 8 gig. So idan zaka iya samun waya mai 256 gig, RAM 8 gigs, waya ne mai kyau sosai wanda zan yi recommending nashi 100% ka saya, da batir nashi inda ya kai 4,000, wannan waya ne mai kyau. Operating system da wannan waya yake zuwa da shi operating system ne Android 11, sannan kuma akwai HiOS daga kamfanin Tecno wanda na ga roughly sun gyara shi kwanan nan daga kan Camon 17 zuwa shi Phantom X. Idan ka duba yadda sun gyara UI da sauran abubuwa da ya kamata su gyara a gurin. So wannan waya akwai gurin SIM card guda biyu a jikin shi, akwai gurin memory card, sannan kuma akwai USB type C yake aiki da shi. Speaker wayan suna da kyau, babu laifi. Duk wayanda suka yi testing na ga results nasu akan cewa speaker wayan ba laifi, yana caji da sauri da USB type C da sauransu. So abu na gaba tambaya a nan shine, shin ya kamata ka saya wayar 220,000 daga kamfanin Tecno? Amsan wannan tambayan da fari ya danganta a gurin wa yake siyan wannan waya. Mutane da dama, duk yawancin wanda suke iya cire kuɗi su sai irin wannan waya, yawanci wayoyin Samsung suke siya. Mun sha gani mutum zai cire kuɗaɗe masu tsada ya saya wayar Samsung ko kuma ya saya Waya iPhone, ko kuma ya sayi dai wa'yansu daga cikin kamfanonin da ba su popular nan, misali irin su LG ko Sony ko wani kamfani makamanci haka. Ko wayansu ma suna iya cire kuɗi masu tsada sai wayoyi daga kamfanin Nokia ko Sony ko LG ma wayansu, duk da LG yanzu sun daina yin waya, zan yi bidiyo a kai nan ba da jimawa ba. So wannan waya yana da kyau, babu laifi. Recommendation, duk abin da ya kamata a maka recommending akan wayan yafi. Batir 7000, charger type C, speakers mai kyau, kyamara mai kyau, da duk abin da ya kamata, glass da komai da yake jikin wannan waya na da kyau. Zaka iya sayan shi, zan iya kuma recommending ka saya waya idan kana so. Wayan ba laifi, tana da kyau, sai dai kuɗin na ya ɗan yi tsada.